Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a mu na Nijar baki ɗaya. To mu dai muna muku fatan alkhairi mu nan Algeria. Mu batun kan siyasar Nijar, gaskiya jam'iyya wadda tafi burge mu muke son hawanta kan mulki na Nijar, jama'ar Yakubiya, ko ba haka ba? Saboda duk mutumin da ya ce zai zaɓi PNDS tarayya, gaskiya shi ma yana cikin matsala. Saboda mu mun ganta ta yi kuma bata mana komai ba. Bata amfane mu komai ba mu mutan Nijar, 'yan Algeria, Libya da jama'ar mu na gida baki ɗaya. Saboda tun da aka ce Muhammadu Yusufu ya hau kan president Nijar, mu muna nan Algeria har ya cika mandarsa. Yanzu haka ina cikin shekara ta 5 nan cikin Algeria, in sabuwar shekarar ta kama. Daga hawa mulkin sa shekarar da na taho har yanzu ban koma ba. Saboda mu mulki na ba masu, ba masu ba ma ra'ayin shi. Ibrahim Yakubiya, Ibrahim Yakubiya, Allah ya dafa, Allah ya taimaka. Muna fatan alkhairi mu nan Algeria. Muna murna da hawan mulkin ka. Allah ya bada sa'a, Allah ya buɗa. Allah ya sa jama'a ka su yi rinjaye akan batun mulkin da kake nema ka jagorance mu, mu 'yan Nijar. Daga naku Ibrahim nan Algeria. Ni mutumin Zandar ne, Zanderuwa nake.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nigerian, Nigerian. Da farko dai suna na Abdulmalik. Ni mazaunin ƙasar Libya ne, kuma ni ɗan Nijar ne, cikakken ɗan ƙasar Nijar. Ɗan Maraɗi ne. To ina muku fata alkhairi Nigerian, Nigerian. Da farko dai ko in ce yau sharhi na na yau shine akan 'yan siyasa, akan siyasar Nijar ne zan yi magana. Da farko dai Bazoum, zan yi magana dai akan Bazoum Muhammad da ake ta magana, wanda ba ma ɗan ƙasar mu bane. Barraniya ne. Me yasa za ku tsaya ku ta ba kan wahala 'yan Nijar? Kan mage fa ya waye. Amma 'yan Nijar sai Bazoum ya je kamfan, ku ɗora ma ku shi. Duk garin da ya je kamfan ku sa mashi ƙunƙaye. Barraniya shi. Amma wa ku 'yan ƙasar Nijar da hankalinku, ko in ce da hankalin mu matasa, mu tsaya mu duba wahalar da muka sha shekara 10. Me sai Muhammadu Isu suka mu, su Bazoum, me suka muna? Ba abin da suka muna cikin Nijar. Sun koro matasa da cikin ƙasa. Arzikin ƙasar mu sun daga su sai ɗiyansu kawai. Kuma yanzu su dawo bayan shekara 10 suna raba mu kuɗi mu zaɓe su. To wannan ba zai yiwu matasa 'yan ƙasar Nijar ku tashi. Ranar 27 mu fito mu zaɓi ɗan ƙasa na gari, ba barraniya ba. Ai shi ɗin ne wannan magana ce zan yi akan, kuma zan yi magana akan CENI. CENI ta Nijar, da balakin CENI ta Nijar. Dan na ga wani matashi ya yi wani bidiyo, ɗan uwanmu kuma magajinmu ɗan Nijar. Ya ce shi ɗan Maraɗi ne kuma Tesawa. Ya yi bidiyo da bindiga. To wannan magaji lalle ina goyon bayan ka, wannan magana da kai haka nan ne. Yanzu shiga da makami cikin Nijar ba wani ƙaramin aiki bane ba. Ba wani aiki bane shiga da makami Nijar. To muna kira gare ki CENI ki adalci, CENI ki adalci. Kuma in zaman lahiyan ne abba ki nema, to mu ta yanzu sai mu san rawan kanmu. Ai shi ɗin ne sai mu san matakin da za mu ɗauka CENI. Idan mu yanzu gwamnatin ma ba mu tsoronta. Ku kiyaye CENI, ku kiyaye CENI, ku tabbatar da adalci, ku tabbatar da adalci. CENI muna kira a gare ki da Nijar. Da su Muhammadu Isu munafukai wanda ke shirin su yi daddar ra'ayi su ci mulki. To wallahi muna kira a gare ku su Muhammadu Isu, ku dawo ku tuba, ku tuba. Kun ci kuɗin ƙasa, kun ci kuɗin makamai, yanzu shine kuke so ko ta wani hali ku ci mulki. Don magana ta wuce. To ku sani, ko kun ci mulkin Nijar, wallahi tallahi mu 'yan farar hula ba za mu taɓa yarda ba sai mun kai ku kotu. Kuma in wani ne ci ba ku ba, magana dai tana nan. Sai za a hukunta duk wanda ya ci kuɗin makamai da ma kuɗin ƙasar Nijar. Shine kuke tsoro, kuke so ko ta wani hali ko ya danniya da murɗiya ku ci mulki. To wallahi haka ba za ta taɓa yiwuwa ba. Mu matasan Nijar ba za mu taɓa yarda ba don kan mage ya waye. Kira ne ga 'yan Nijar, 'yan uwana matasa da ke cikin ƙasar Nijar, ku fito kwanku da kwalkwatar ku ranar 27 mu zaɓi ɗan ƙasa. Ba étranger ba, barraniya shi. Waye Bazoum? Mu ne ta Bazoum, Bazoum zabbar umu.
Barraniya ne ya zo cikin Nijar, yana so ne a bashi mulki. Ya yi babakere da kuɗin ƙasa, ya yi da yake so sai mulkin da suka muna shekara 10, wahalar da suka ba mu, su koro mu da cikin ƙasar Nijar. Matasa 'yan Nijar cikin kashi 100 yanzu ba ka samun kashi 80 gira. Yanzu shine suke so kuma mu dawo mu ƙara zaɓen su bayan wahalar da muka sha bayan shekara 10. Haba, haba 'yan Nijar. Kuma wallahi Nigerian, Nigerian, ina so in tunasar da ku, wannan tunasarwa ce ga 'yan uwana Nigerian. Wallahi, wallahi, duk wanda kuka ga yana bin Bazoum, wallahi ba son Nijar yake ba, ba masoyin Nijar ba ne, baya son ɗan cikin Nijar. Duk wanda kuka ga yana bin Bazoum, shi ma da shi aka ci kuɗin Nijar. Eh, da shi aka ci kuɗin Nijar, don kuka ga yana bin Bazoum, so ne suke su ci mulki ta kowane hali, sai murɗiya da ƙarfin tsiya su ci mulki. Eh, dan amince da kuɗin da suka ci. Suna tunanin cewa yanzu kenan in sabon gwamnati ta ci a cikin Nijar, zai bincike a ofisoshin tsaron ƙasar Nijar da wani ofisoshi na cikin dai masu riƙe da wani abun nan da yanzu muƙami, sun san za a bincika a gano wanda suka ci kuɗin Nijar. Shine suke ta ma so su yi murɗiya da duk abin da za a yi su ci mulki, a mance da maganar kuɗi. To ba za mu manta ba mu 'yan Nijar. Mun san aikin da muke don kan mage ya waye. Eh, 'yan Nijar, ina kira a gare ku don Allah, don Annabi 'yan Nijar, matasa da mata da uwayenmu maza da kowa da kowa. Mu san aikin da muke ranar 27, mu fito mu zaɓi ɗan ƙasa ba étranger ba. Ba Bazoum ba, Bazoum mahaukaci ne. Kare ne Bazoum. Eh, wallahi Bazoum shege ne. Su Muhammadu Isu 'yan banza ne. Wallahi za su cuce mu ne cikin Nijar. Wahalar da suka ba mu shekara 10, wallahi, wallahi, in Bazoum ya ci, war za su ba mu ta hitawar suka ba mu shekara 10. Wallahi 'yan Nijeriya, Nijeriya, ina ba ku.